والشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huɗubar mu ta yau tana bayani ne game da kariya ga shugaban halittu, shugaban mutanen harko da na ƙarshe, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah mafi gaskiyar jin tsoronsa, ku girmamar da alamomin addinin Allah, ku san matsayin addinin ku, ku sani shine mafi alkhairi, shine mafi ɗaukaka a cikin al'umma. Ya ku bayan Allah, lalle mumini na gaskiya wanda yake da aƙida lahiyayya, aƙida ta ƙwarai wadda za ta taimaka ma rayuwarsa, ta taimaka ma kuma lahirarsa, ya zamo ya san matsayin addininsa, shina basuwa akan musulunci duk abin da yake haƙƙi na musulmi, shina ba shi da Allah ke so. Bai siffantu ba da wata siffa wadda take ba ta da girma a wajen Allah. Baya kiran Allah da wani suna sai sunaye waɗanda suke masu kyawu, kamar yadda Allah ya kiraye kansa. Allah maɗaukakin sarki ya rinjayar da jama'a saboda samun Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu, kamar yadda nassin Alkur'ani ya nuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi girman daraja a cikin al'umma, shine mafi girman ɗaukaka a cikin addini, kuma shine mafi alkhairin annabawa, shine mafi alkhairin manzanni akan magana wadda take karɓaɓɓa a cikin al'umma. Kai wannan shine ma shugaban 'ya'yan da Annabi Adam gaba ɗaya haihuwa, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa, na rantse da Allah, wata mata ba taɓa ɗaukar ciki ba, ba taɓa reno wani ɗa ba wanda ya kai misalin manzon wannan al'umma. Mai wani waƙe yana cewa, wai baka sani ba, lalle Allah ya dawamar da ambaton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da mai kiran sallah ya kwaɗi cikin shika-shikan musulunci, ya kwaɗi a shahadu, lalle sai da aka cago wani suna cikin sunayen Allah aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ambace shi, ka ambaci manzon Allah, ka ambaci Allah. Zul arshi Mahamudu wa hadha Muhammad. Ma'abuci al'arshi shine abin godiya, shine Allah madaukakin sarki, shi ko Annabi Muhammad shine Annabi Muhammad. Wannan kun ga in aka kiran sallah sai ya ambaci Allah, ambaci manzon Allah, haka iqama sai ya ambaci Allah, ambaci manzon Allah, haka nan huɗu ba sai ya ambaci Allah, ambaci manzon Allah. Wannan yana nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma. Ya ku musulmi, ku sani kun yi karatu a cikin al'umma, kun zazzagaya a cikin yanayi, kuna ganin wasu jama'a waɗanda ke zuwa suna faɗin wasu maganganu waɗanda ba su dace ba ga fiyayyen halitta, Annabi rahama, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misalin Nasara na Larabawa, misalin waɗanda suke 'yan iskan Faransa, da wasu waɗanda suka watsu a cikin miyagun ayyukansu don mummunan zato ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda suka rataye takardun su, suka rataye abubuwansu a cikin gidaddajinsu da wuraren da suke kasuwanci. Sun yada wannan ba don komai ba saboda su jaye matsayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ga al'umma, mutane su ba ganin kiman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu sani wannan siffa ta daraja ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta yaɗu ne tun lokacin da Allah ya halicce shi. Allah ya halicce shi, ya daga darajarsa, ya fi son sa a cikin halittu gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ambatonsa ibada ne, son sa daraja ne, sannan kuma ambatonsa yana ƙara ma bawa ɗaukaka. Wanda ya riya ga addini cewa wannan addini addini ne wanda za ka samun karɓuwa ko da baka so Annabi ba, wannan ba Yahudi ne ko kuma yana da aƙida wata mugunyar aƙida, ita ce aƙida 'yan Shi'a masu zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, mu sani lallai yawaita girman manzon Allah, ganin girman manzon Allah da darajarsa yana ƙara sa al'umma su ƙara samun daraja a wajen Allah maɗaukakin sarki. Baka da labari cewa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shina cikin wajiban abin da ya wajaba wanda ya kamata bawa ya gabatar suwa akan rayuwarsa, akan 'ya'yansa, akan iyayensa, akan mutane baki ɗaya. Imam Bukhari da Imam Muslim sun yi fitar da hadisi a cikin harwa Anas, Allah shaida da shi, ke cewa manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai na kasance ni ne a mahi soyuwa zuwa gare sa da 'ya'yansa da iyayensa da mutane baki da. Idan ka fifita manzon Allah akan 'ya'yanka, ka fifita manzon Allah akan mutanen duniya, ka fifita manzon Allah akan iyayenka, to imaninka ya kammalu, kamar yadda hadisi ya nuna. Shine sa su sahabbai sun yi ganin kima da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam he da kansu, he da 'ya'yansu. Don haka wani za a ga an halbi kibiya sai haga yayi sulu, Ya buɗe ijiya ce, ya fifita rayuwa ta rayuwar manzon Allah akan rayuwarsa, kamar irin Talha ibn Ubaidillah wanda aka halbo manzo sallallahu alaihi wasallam kibiya. Talha yayi sulu sai ya buɗe ijiya ta, sai wannan kibiyar ta kai. Manzon Allah bai ga halbo kibiyar, illa kawai gani yayi kibiyar kawai ta kai ga daidai idanun Talha ibn Ubaidillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka sai ya hizge wannan kibiya. Yana hizge wannan kibiya sai da ɗan ijiyar Talha ya biyo wannan kibiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da wannan ijiya ta koma. Har Talha ke cewa ijiyar da manzon Allah ya taɓa ta yi gani bisa ga ijiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ba. Ya ku bayan Allah, mu sani son manzon Allah ibada ne. Shin kuna da labarin hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Hukuncin sa kisa, ko da ya tuba ba za a karɓi tubansa ba. Mai risala Abu Zaid al-Kairawani, ɗaya daga cikin malamai magabata cikin tabi'awa, ya shekara kusan 900 ana aiki da littafin sa na risala, ya faɗi cikin littafin sa, ya yi ikitibasi da wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wanda duk ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kashe shi, ba za a karɓi tubansa ba, sai dai tuba ne ya amfane shi a lahira, amma nan duniya tubansa ba zai amfane shi ba. Mu sani wanda yake kazallawa ko suka ko miyagun maganganu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba musulmi ba ne, kafiri ne, ya yi ridda, kuma ya wajaba gwamnati ta yi jagorancin kashe wannan mutum. Ijma'in malamai dukkaninsu sun yi ittifaki, ba mutum guda ba cikin malamai magabata, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya yi wayo a cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimi man qatal ala shatimi man sabbar rasul. Wato littafi ne wanda yayi sunan littafin Takobi Zararre akan kashe wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ishaq ibn Rahawayh, ɗaya daga cikin malamai magabata, da Ibn Munzir da Alkali Iyad a cikin Ashba da Imamu Al-Khattabi, dukkaninsu sun ittifaki cewa hukuncin wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi, ba za a karɓi tubansa ba. Shi ne sa sahabbai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kamu da rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani ta ajali, dukkaninsu sai suka yanke kowane irin hulɗa da al'umma, suka yanke kasuwanci, suka yanke mu'amala, kawai sai suka tare jinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi karan kai ne manzo sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya in ta yi tsanani, har tambayar iyalinsa yake: "Aina aina ana gadan, gobe ɗakin wa nake?" Saboda manzon Allah bai da lafiya, amma sai a ɗauke shi a kai shi ɗakin wannan. Gobe in marece yayi, a ɗauke shi a kai shi ɗakin wannan. Har yake tambayan matan: "Aina ana gadin, gobe ɗakin wa nake?" Yuridu yawma Aisha, shina son ya ji wani yini ne ranar Aisha da take girki. Aka gaya manzo sallallahu alaihi wasallama lalle ɗakin wance yake. Ran nan matan suka haɗu gaba ɗayansu su tara, suka ce ma manzon Allah: "Mun yi ittifaki a jinyace ka, a je a yi jinyarka a ɗakin sayyidati na Aisha radiyallahu anha." Nana Aisha take cewa nake jiga kyalle mai tsananin sanyi da ruwa masu sanyi in aza ga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai in ji kuma ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zubar da surace saboda tsananin magagin rasuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar, wanda shine mafi alkhairin wannan al'umma in ka ɗebe manzonta. Allah maɗaukakin sarki, manzon Allah ya ba mu labari cikin hadisi cewa ma qala'atu shamsu wala gharubat ba'da nabiyina wal mursalina ala abdal min Abi Bakr. Rana ba taɓa bullowa ba ta faɗi ga wani mutum guda wanda adda daraja ga Allah bayan annabawa da manzanni irin Abubakar. Sayyidina Abubakar sai ya tare yana jiyan manzon Allah da shi da sahabbansa. Rashin lafiya in ta yi tsanani, sai a ce manzon Allah lokacin sallah yayi, sai ya ce: "Murru Abubakarin fal yusalli bin ku ce Abubakar na ce ya ba mutane sallah." Abubakar, Nana Aisha ne an gaya mana, na Aisha sai ta ce ma manzon Allah: "Inna Ababakar la yaqumu maqamaka." Abubakar bai iya tsayawa wurin da kake ba da sallah, bai iya je da mutane sallah saboda kukan da zai yi cewa ga manzon Allah bai da lafiya, gashi ya zo matsayin sa yana ba da sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ku je ku ci na ce sai na Abubakar ya ba da sallah." Abubakar da ya ga manzon Allah rashin lafiya ta ɗan yi sauƙi, yana da mata guda cikin wani gari can cikin garin Madina, sai ta ya ganin ta kama hanyar da ya ko kai bai yi ba, Allah madaukakin sarki yawa manzon Allah rasu. Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu tsakankanin a wazata da haƙarƙari na mala'ikin mutuwa ya zare rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabani na farko da an ka fara yi, shin wai manzon Allah ya rasu ko bai rasu ba? Daga ƙarshe aka zo sayyidina Umar da sayyidatina Hafsa, kamar yadda ke cikin Muwatta na Imam Malik, dukkanin su ba su yarda da manzon Allah ya rasu. Har sayyidina Umar ya zare takobi ya ce kwacce manzon Allah ya mutu ina ɗebe masa kai. Sai ya tattara sahabbai cikin masallaci wuri guda ya kunshe su, ya hana ma kowa motsi. Sai na Abubakar da ya dawo daga cikin garin da ya tafi cikin inda iyalinsa yake, ko da ya dawo sai ji garin Madina ya yi cik, sai ya dunkari masallacin manzon Allah, sai ga sayyidina Umar ya zazzare takobi Ya hana ma kowane sahabi hita cewa manzon Allah bai mutu. Abubakar na ganin wannan sai ya fuskanci ɗakin sayyidatina Aisha radiyallahu anha. Da ya fuskanci sayyidatina Aisha radiyallahu anha, sai ga ta miƙe ƙawahunta, ta ɗauko kan manzon Allah ta aza ga cinyarta, gaba ɗaya tana zubar da hawaye. Sai na Abubakar ko da ya shiga sai ya fuskanci manzon Allah, sai ya riƙe hannunsa, sai ya ji hannunsa bai bugawa, ya aza tafin hannunsa ga kirjinsa, ya ji kirjinsa bai bugawa. Sai Abubakar ya zubar da hawaye, sai ke baki ne kusa ga bakin manzon Allah, ya ji bakin manzon Allah yana kamshi, kamshin turare da kamshin asawaki. Sai Abubakar ya zubar da hawaye, ya ce lalle Allah bai tara maka mutuwa guda biyu, mutuwan nan da Allah ke cewa kullu nafsin za'iqatul mauti, lalle ita ce Allah ya karɓi rayuwarka. Sai na Abubakar sai ya baro sayyidatina Aisha, ya baro manzon Allah sai a sama ɗakin sayyidatina Aisha, sai ya tunhari masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya shiga masallacin manzon Allah, sai Umar yake ce ma Abubakar ya zauna. Abubakar ya ƙyale sayyidina Umar, yana ka zauna, ya ƙyale shi, bai tsaya ko ina ba sai da ya kai saman mimbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya hau mimbarin manzon Allah, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ayyuhan nas, ya ku mutane, ayyuhan nas, ya ku mutane, man kana abudu Muhammadan, duk wanda ke bauta wa Muhammadu, fa inna Muhammadu kana mata, Muhammadu Allah ya mai rasu, la ilaha illallah Muhammadu rasul. Wa man kana yabudu Allah, wanda ke bauta ma Allah, fa inna Allah hayyun la yamutu abada, Allah kuma rayayye ne baya mutuwa har abada. Sai sayyidina Abubakar sai ya karanta aya cikin Alqur'ani, wa ma Muhammadun illa rasulun, annabi Muhammadu ba kowa ba ne, manzo ne. Karkala min qablihi rusul, manzanni sun wuce gabanin manzon Allah. Afa in mata, yanzu in annabi ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi, in kalabtum ala aqabikum, za ku juya da dogadogan ku ba addini? Dan manzon Allah bai da rai, annabi kuka ba addini? Sai na Abubakar yayi huduba, huduba tashi hankali. Wannan aya da ya karanta cikin suratu Al-Imran, sai sahabbai suka kama ɗaukar wannan aya suna karantawa, wa ma Muhammadun illa rasulun, kamar sun manta da wannan aya. Wannan shine saɓani na farko da aka fara yi, annabi ya mutu ko bai mutu? Amma aka tabbatar da Allah ya wa annabi rasuwa ta hanyar wahayi, ta hanyar kawo aya Alqur'ani. Bayan wannan sai saɓani na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, amma yanzu ya kamata wa manzon Allah wanka? Nujarridu rasulullahi kama nujarridu mautana, za mu tube manzon Allah tsirara kamar yadda muke wa matattun mu wanka a tsirara. Su biyar aka yi ittifaqi za su wa manzon Allah wanka, dukkanin su su biyar, babu wanda ya kai ƙarshen ya kamata a wa manzon Allah wankan gawa, babu wanda ya kai ƙarshe. Fa alqallahu alaihim an-nawm, sai Allah ya kada musu bacci gaba ɗaya. Waɗannan da su wa manzon Allah wanka sai ga suna bacci, babu wanda ke irin magana face kwana ya ɗauke shi. Sai wanga yi mafarki, kak ku tube manzon Allah tsirara, kowa manzon Allah wanka da tufafinsa. Wanga yi mafarki, kak ku tube manzon Allah tsirara, kowa manzon Allah wanka da tufafinsa. Wanga yi mafarki, dukkanin su su biyar suka yi mafarkin an ce suwa manzon Allah wanka da tufafinsa. Fa kallamahum mukallimu min nahiyatil bayt, mai magana gehen daki sai musu magana. Malamai suka ce in ka ce wahayi ne, an yanke wahayi tunda manzon Allah na ya mutu, sai dai a ɗauke shi wani sako ne da Allah ke son ya isuwa a wajen wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka. Don haka da suka tashi da kwana, wanga ya ce mun samu mafita domin an ce muna mu yi mai wanka da tufafinsa. Wanga ya ce shi ma an ce muna mu yi mai wanka. Gaba da suka yi ittifaki za su wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka da tufafinsa. Wannan shine saɓani na biyu. Sabani na uku da aka yi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina ya kamata a kai shi makabarta, ya kamata, wace makabarta ya kamata a kai shi? Sai sayyidina Abubakar sai ya daga hannunsa ya ce wata rana Nana Aisha ta yi mafalki, hadisi na cikin Muwaɗɗa na Imam Malik. Wata rana manzon Allah ya shigo, manzon Allah yana gida, Abubakar ya shigo, suna zaune, sai Nana Aisha ta ce mu Abubakar As-Siddiq al-Akbar, na yi mafalkin tamraru uku sun faɗo ɗaki na. Sai Abubakar ya kalle ta, bai ba ta amsa ba, sai ya murmushi, sai ce zan baki amsa. To da Allah yawa manzon Allah rasuwa, sai Abubakar ya ce manzon Allah ya ce duk inda annabi ya mutu, nan inda ya mutu nan ɗaya ke gina a turbuɗe shi, ko ƙara ba ko gusa shi ba. To da aka turbuɗe manzon Allah a ɗakin sayyidatina Aisha, sai na Aisha ta fahimci tamraru ukun da ta yi mafalki sun faɗo ɗakin ta, manzon Allah a tamraro guda, sai tamraru biyu suna yana tana nan tana jiran suwaye. Da Allah yawa Abubakar rasuwa shekara 2 da wata 6 bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ɗauko gawar sayyidina Abubakar sai aka turbuɗe shi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta fahimci kenan tamraru guda biyu da manzon Allah ne da abokinsa Abubakar As-Siddiq al-Akbar. To amma wane ne at-tamraru na uku? Addu'a ta kai Allah ya karɓi rayuwarta don a turbuɗe ta kusa ga manzon Allah da babanta. Tana addu'a, sai ga Umar ya rubuta wasiƙa zuwa ga Nana Aisha, shina roƙon falala idan Allah ya masa rasuwa a turbuɗe shi kusa ga manzon Allah da Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Tana nan tana jiran ta rasu, yana jiran sai Abu Lu'lu ta al-Majusi ash-Shi'i sai soka Umar wani mashi mai haruga ya kashe Umar a sallar asubahi yana ba da sallah.
Sai aka ɗauko gawar Sayyidina Umar aka kawo shi kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kusa ga Abubakar. Sai ya zamo kenan tamraru guda uku shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Abubakar as-Siddiq al-Akbar, sai Sayyidina Umar al-Fariq bainal haqqi wal batil. Aka turbuɗe su. Wannan shine sabanin da an kai na uku. Sabani na huɗu, suwa ya kamata suwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kabari, sannan kabari kuma wani wuri, wani kabari da ya masa? Kabura guda biyu ne, akwai kabarin lahadu, akwai kabarin shakku. Lahadu namu ne, kamar da Albani ya kawo hadisi cikin Ahkamul Janaiz, al-lahadu lana wa shaqqu li ghayrina. Kabarin lahadu shine namu, shakku na wasu mu ne. Don haka sai aka ce to a aika ma masu yin kaburbura a Madina a gani duk wanda ya zo yawa manzon Allah kabari. Ko da aika aika sai aka cimma mai shakku bai nan, mai lahadu annan sai ya zo shi yawa manzon Allah tonon kabarin lahadu, saboda Allah bai zaɓa manzon Allah kabari wanda ba na musulmi ba, sai Allah ya zaɓa mai kabari na ahli sunna, kamar yadda manzon Allah ya ce kabarin lahadu shi annamu, kabarin lahadu su ne na Yahudawa waɗanda ba su, waɗanda ba mu ba. Sabani na huɗu da aka yi, ko kuma in ce na biyar, shin da Allah yawa manzon Allah rasuwa, yanzu wa ya kamata shiga dai manzon Allah ga halifanci? Domin ba a turo da shugaba babu shugaba. Manzon Allah ya shugabantar da al'umma da yawa, duk inda zai na sai ya ce ka je ka zama kai ne shugaba. Ga yaƙin gazwatul Muta, abin da yasa wanda zai shugabanci Zaid bin Harisa, ya ce in an kashe shi a ba Abdullahi ibn Rawaha, ya ce in an kashe shi a ba Jafar bin Abu Talib, ya ce in an kashe shi kuban musulmai su zabi shugaba. Kuma haka aka yi a yaƙin Muta. Manzo Allah yana Madina, amma aka yi masa hikaya abin da ya faru a yaƙin Muta. Manzo Allah sai asama yana cewa ar ga can an kashe shi yayi shahada, ya ce can ya riki tuta, ga can sai manzo Allah ya yi shu, sai ya ce shi ma an kashe shi yayi shahada. Yace ga can Jafar ya riki tuta, shi ma Jafar an sare hannunsa na dama, ya tabe shi da hannun hagu, aka sare, ya riƙe da bakinsa, aka sare kansa. Manzo Allah sai asama ya ce na ga hikaye guda biyu aka sanya ma Jafar yana hira cikin aljanna, duk gidan da ya ga dama yana shiga, saboda an kashe shi a wajen ɗaukar kalmar addinin Allah, Jafar bin Abu Talib. To manzo sallallahu alaihi wasallam haka yake nada shugabanni, kai ka je kai ne shugaba wuri kaza, kai shugaba wuri kaza, kai shugaba wuri kaza. To yanzu ga manzon Allah, Allah ya masa rasuwa, gashi za a turbule manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wane ne shugaba? Mutanen Madina suka ce su suka yi cancanta a ba su shugaba saboda garin su annabi ya rasu. Ƴan Makka suka ce ba ku da yanci saboda mu ko Makka manzon Allah na aka yi. Sai to ai ku ko koro ku kai. Manzon Allah na kallon Kaba yana zubar da hawaye, yana cewa Kaba bancin da mutanen ki suka hana ni a zama gari na, wallahi da ba zan baki ba, idan suka hana ni Allah ka cika gidaddajin su da kaburburan su da wuta da azabar kabari. Aka ce to ku ƴan Makka kuna da magana. Sai su ko mutanen Quba suka ce to ai manzon Allah dauran auren na Aisha da na Sauda a nan Quba manzon Allah sai da ya daɗe wurin kafin ya yo Madina, don haka mu muna da haƙƙi a ba mu shugabanci. Don haka mutanen Ausu da Khazraj da kabiloli daban-daban kowa ya zo yana neman shugabanci. Da ƙarshe suka yi ittifaki cewa lalle za su ba da shugabanci ga Umar bin Khattab, domin Umar yana da abubuwa da yawa waɗanda Allah ya taimake shi da su. Alƙur'ani ya yi maganganu da yawa game da Umar. Umar zai yi magana in wani abu ya faru sai Umar ya ce kaza, sai Allah ya kawo aya game da wannan. Akwai muwafaqatu Umar wanda Albani yayi maganganun da Umar yayi wanda zai dacewa da ayoyin Alƙur'ani. Don haka suna ganin Umar shi ya cancanta a ba, suka shugaba suka yi jagoranci a ba da khalifanci ga Umar. Suka bi layi, kowa ya bi layi, aka bi bayan Umar dan Khattabi. Umar sai ya ce ma Abubakar ya shiga gaba, shiga gaba, sai kuma bayan sai ya ce Abubakar ya hini imani. In dai hakun yadda ni in jagorance ku, to ku yi ƙoƙari ku mai da jagorancin ga Abubakar saboda abubuwa kamar haka. Yau da wasu abubuwa guda 19 wanda duk sahabbai ba mai wani ko guda ba kaza. Idan aka wani Abubakar yana da kaza sai a yi shiru. Abubakar babu mai iya daga hannu ya ce to ni ma ina da irin abin da adda daraja irin ta Abubakar As-Siddiq. Da haka sai aka ɗabi shugabanci. Umar cewa ina so in Allah bai yi ni mutum ba yi ni gashi kwara guda cikin ƙirjin Abubakar, gashi kwara guda shi ne daraja a wajen Allah. Manzo Allah sai da ya kalli duk mutanen duniya ya ce wallahi Abubakar ya kuwa imani. Da za a kawo imanin mutane saman sikeli, a kawo imanin Abubakar saman sikeli, ya ce wallahi imanin Abubakar zai rinjaye kowa, ya kuwa imani. Da haka sai suka ce to a bashi. Har Umar daga cikin hujjar da ya kawo ya ce manzon Allah in za a sallah sai ya ce ku shugabantar da Abubakar. Ya ce in dai ana shugabantar da shi ga harkar addini to ga harkar duniya ya kamata mu sa shi shugaba ya jagoranci. Da haka sai aka naɗa shugaba Sayyidina Abubakar. Bayan manzon Allah ya rasu ra'attanin aka yi masa sallah abzazan daban-daban, tawaga tawaga ke zuwa a shiga ɗakin Aisha awa manzon Allah sallah. Mala'iku su jido su yi sallah, aljannu su jido su yi sallah, kwari su jido su yi sallah, ko shigo gaba ɗaya zai yi sallah daban-daban. Ra'atanin manzon Allah ya rasu, ra'atanin da marece manzon Allah da sahi yana nan har Talata ba turbude shi ba. Don ba a turbude shugaba babu shugaba, mutane bai yiwa su zama ba su da jagora. Don haka Talata ba a turbude manzon Allah ba sai na raba da marece aka turbude Muhammadu Rasulullahi. Daidai an yi mubaya'a, an ba da jagoranci ga Sayyidina Abubakar, al'umma sun yi mubaya'a, kowa ya amince. Ashe Sayyidina Abubakar ma shekarun ba su da yawa, Shine sa wasu sai suka yi ridda, suka ce muna ba da zakka lokacin manzon Allah ya rarraba, to yanzu manzon Allah bai ba, wallahi ba mu ba kowa zakka. Abubakar ya zare takobi ya ce in dai muna ba da zakka zamanin manzon Allah, yanzu manzon Allah bai da rai a ce ba a basuwa, ya ce wallahi zan yaki duk wanda ya rarraba zakka da sallah. To amma yanzu jama'a ku diba wai zakkan ma kowa sai a hankali, mutum sai ya baka 2000 ka amsa ya ce riƙa, ya ce sa hannu. Mu shi ma haka akai, ban sani ba ko nan nan guya ko ba kwa, sai ya ce sai ka sa hannu, sai to kai sa ne ce to alhamdulillah shekara ta kewayo, Allah ya taimaka, sai ka mai kai addu'a zakata wani 2000. Akwai wanda ya shiga gida fa wajen ɗan uwa ne su biyar ya lisa wato ba sai ya ba su naira 1000, sai da sun ka amsa 200 biyu, sai ce to ya addu'a haƙƙin Allah ne, kamar haƙƙin Allah sai zakata ne, suka ce wallahi wallahi ba mu son su. To akwai wanda ita ko ba ta da kosi ta ce kakwai min ciya in dai ba ku so ku bani, suka tattara 200 biyu daga suka bata. Mutum da zai ba da zakka 200 idan zakka ta yi, kuma ita ɗai ya kamata duk wanda bai bashe ta a yaƙe shi. Mai risala ya ce wa maninta na amina zakati ukhizal lahu karhan, duk wanda ya hana zakka a kama shi da karhin Allah aka ta. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Warda Allahu anil khulafa'ir rashidin al a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa anis sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al azim al jalila yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahmanur rahim. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المؤمنون اتقوا الله حق تقاته وعظموا شعائره وعرفوا منزلة دينكم فهو خير دين على أمتكم. عباد الله، إن المؤمن الحق صاحب العقيدة الصحيحة يعلم منزلة الدين فيؤدى في الإسلام كل ذي حق محمد. معاشر المسلمين، لقد قرأتم وسمعتم بما يدور في الساحة كانوا من نبي الأمة عليه أفضل الصلاة والتسليم من مثل النصارى العرب، وخصوصا في فرنسا، حيث نشأوا الرسومات المسيئة للنبي صلى الله عليه وسلم في صحفهم وألقوها بمبانيهم وشددوا عليها الهراسة وأعلنوا استمرارهم في ذلك عدم المكثرين بمليون مسلم في العالم. فهل الحرية الفكر نسمع على سيد أحد من الأشخاص فضلا عن الأنبياء والرسل رب العالمين؟ ولو كان هذا الوصف وجه إلى أحد البلدة وهات بلدة نيجيريا وجلنا يهود السودان ويزعم أنه معلم الدين أو الشيخ الإسلام، لكن أقوله وأفعاله ترشدنا إلى أنه يهودي شيعي، ألا وهي الشخصي الذي سمي بلعنة الله عليه. أيها المسلمون، ألا نعلم أن محبة النبي صلى الله عليه وسلم من الواجبات الذي يجب أن نقدمها على النفس والولد والوالد والناس أجمعين، كما أخرج البخاري ومسلم من حديث أنس رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. أيها المؤمنون، هل تعلمون حكم سب النبي صلى الله عليه وسلم؟ فلقد أجمع العلماء على أن من سب النبي صلى الله عليه وسلم من المسلمين فهو كافر مرتد يجب قتله. وهذا الإجماع قد حكاه غير واحد من أهل العلم، كما نقل ذلك ابن تيمية في كتابه الصارم المسلول عن الإمام إسحاق ابن راهويه. الإمام إسحاق ابن راهويه وابن المنذر والقالي في الأشفى والخطابي وغيرهم. وقد دل على هذا الحكم الكتاب والسنة. قال الله تعالى: يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. فهذه الآية نص على أن الاستهزاء بالله وبآياته وبرسوله كفر، فالسب بالطريق الأولى. وقد دلت الآية أيضا على أن من تنقص رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد كفر جادا أو هازلا. وقال ابن سعدي رحمه الله: وقد فعل ذلك فما تظاهر أحد بالاستهزاء برسول الله صلى الله عليه وسلم وبما جاء به ألا إلا هلكه الله وقتله شر قتله. قال تعالى: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. عباد الله، هذا فيد من غيب، وبه يتبين حقد النصارى على المسلمين ودينهم. قال تعالى: ودوا ما أنتم قد بدت البغضاء من أفواههم. وقال تعالى: ودوا لو تكفرون كما كفروا. وقال تعالى: إن تمسسكم حسنة تسؤهم. اللهم أجدد على الكافرين هكرهم واجعل مكرهم سببا لهلاكهم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم جليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.